Sunana Irbad Ibrahim a kasan Ghana. Zaben da ake yi a Ghana ga wasu ababa kamar biyar za su samu tasiri kan da mutanen Ghana za su jefa kuri'u. Na farko shine tattalin arziki. Yau talaka na shan wahala, abinda za a ci ma wasu yana musu wuya. 'Yan sai da sayarwa a kasuwa kuma suna shan wahala. Kayan da muke amfani da su da yawa a China ake fitowa da su, a Amurka, a kasan Birtaniya, a Italy da sauransu ake amfani da su. Yau kudade makudan kudaden da zaka tattara tukun kai ka sai dala, ka yi ka shigo da wannan, ya bar dan kasuwa na shan wahala. Saboda shi ina ga manyan jam'iyyu biyun wanda zai taimaka wurin batun tattalin arziki za ya iya samun rinjaye a cikin wannan zabe. Na biyu shine dukiya na kasa. Dukiya na kasa, hasatan ruwan da muke da, itacuwan da muke da, kokon da muke da, sa'an nan kuma mutane na neman zinariya kan haramtaccen anya. Ana kiran wannan galamsey. Ruwan sha ma ya yi ma wasu kauyuka wuya. Domin yau mutum ya dibi ruwa a rafi, ruwan ya zama kaman ruwan shayi da aka zuba milki a ciki. Kuma wai ana sa wasu sinadarai a ciki kamar mercury, ya ban an haifi yara ma suna zuwa da wasu illoli da sauransu. Saboda shi wani fati ne zuwanta zai taimaka a yi a yaki galamsey. Wasu mutan Ghana kuma sun duba wannan su yi zabe. Na uku shine lamarin tsaro a wajen Ghana. Domin a cikin Ghana ko baki ma sun shaida cewa an ka zo Ghana ba batun kidnapping, ba batun sace-sace, fashi da makaman ga so daidai cikin wani dogon lokaci kake samun an yi wani abu aka. Amma iyakokinmu da Burkina Faso, saboda kungiyoyin da ke rike da makamai suna yakin gwamnatin Burkina Faso. Wani rahoto ma ya gwada suna sallakowa a Ghana su huta, su kwashe abinci, su koma. So shi cikin manyan fati biyu na NDC da NPP, wa dai ya ba mutane kwanciyar hankali da tumanina da garanti cewa abin da ke gudana a Burkina Faso kan lamarin tsaro bai shigowa a Ghana? Wanda ya bada wannan amsa mai kyau, ina ga mutan Ghana za su jefa kuri'a su bashi. Sa'an nan na hudu, matasan da ba sa da aiki, wanda ke da aiki ma albashi bai isan su aiki. Wasu matasan na nan yanzu aka shaye-shaye suka sa gaba. Suna zamne kara zube ba na yi tun da safe har da yamma. A sha a taya, wanda ke shan sigari na sha, wanda ke shan shisha na sha da sauransu. Saboda shi matashin Ghana ya kusa lalacewa saboda rashin na yi. Yana zamne na kashe wando ne kawai, babu wani abin da yake yi, ba sana'a, ba ilimi. Saboda shi idan an duba an magance wannan, ina ga kamar zai taimaka ma mutan Ghana sosai. Sa'an nan kuma kan lamarin alakan da ke nan tsakanin Ghana da sauran kasashe, domin kofan Ghana bude take kowane lokaci, baki na iya shigowa. Ana immigration, yan hijira suna shigowa su zo su zuba hannun jari. Ghana ne ya kamata ta duba, ta yi ta tantance bakin da ke shigowa, kuma in sun shigo amfani suke kawo ma kasa ko suna bar kasa ta koma baya kenan. So shi zaben da za a yi gade a dunkule, ina ga wasu ababen da za su samu matukan tasiri kenan. Amma abin da muke kira shine, imma jam'iyyar NPP ne ko NDC, kowa ya samu rinjaye, a ba mai shi goyon baya saboda ci gaba na kasan Ghana, saboda maslaha na mu duka baki daya.